Ya nuna bayya buƙata, ba zai zo ba, kuma ya ce duk wanda yake tare da shi ya isa da shi ba zai bar shi ya zo ba. To iya abin daidai da. Salamu alaikum, ranka ya daɗe, ina yini, ina gajiya, ya ibada? To yanzu nan ambasada ya kirawo ni magana zuwan Ali Nuhu, yake tambaya ta, na ce gaskiya ni ma yanda na ji labari kuka ji labari haka na ji labari. Saboda tuntuni lokacin da aka yi juyin mulki ɗin nan, lokacin nan ƙungiyarmu ta ƙasashenmu, abin alfaharinmu, a lokacin ne muka kawo muku ziyara, muka nuna alhininmu da rashin jin daɗin abin da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma wannan ƙungiya, 'ya'yan ƙungiya da sunayen kowa da list ɗinsu a wannan lokacin yana nan a ajiye. Saboda haka mu ba Ali a cikinmu lokacin nan, domin an tuntuɓi zai zo, Roja ya tuntuɓe shi akan cewa a taho tare da shi domin a yi nuna jimami na sani kenan. Saboda haka mu ba mu sani ba wallahi. Na gode.
Kun yi magana akan cewa abin ƙarya ne, to gashi Roja ya zo ya tabbatar. Sannan kuma ku su Habibullahi da kai da Musa Yaro da duk wanda a cikin wannan abun, Habibullahi shi déjà ya ɗauki hanya, ya ce shi yanzu magana shi yi har lokacin da Roja ya zo ya magana aka tabbatar hujjojin Roja da gaskiya yake yi. To Roja ya zo ya tabbatar, ya ce kuma ba zai karyata maganan ba, amma akwai waɗanda sun karyata. Wai shi Mara, Abubakar Mara, so yake dole, ban san shi na a shugaban ƙasar Nijar ba. A'a, Abubakar Mara, kai na a kotun duka ɗan TikTok ko kai na da yanki mugu wanda ya ga hukunci, kace cewa wai kai dole sai an ka maka bidiyon. Bidiyo ni na da shi, na ki nuna maka ne. Duk wanda ka ji ya magana cikin wurin nan shi da shi ya ki nuna maka ne, tunda kai ba kai ba ne za mu nuna ma. Amma kana so wai dole sai an kama abun, wai kana cewa wai ƙarya yake, wai kana ƙaryatar da wai kana ƙarya shi bai da bidiyo, kana nuna kawai yayi ƙarya, ya ma ƙarya ka bashi ne. Ko ni ba zan ma ƙarya ba wallahi, ni ko ni kai kaɗan ma ƙarya wallahi, wallahi ni ma ba zan ma ƙarya ba. In ce ina da bidiyo in yi ƙarya akan ka, wallahi ba zan yi ma ƙarya ba. In ka ji na ce ina da bidiyon da wannan matar ta turo, kuma dalili na rashin nuna shi sai lokacin da aka kira shi Rojan ya zo ya yi magana. Kuma in kuna so ku je ku kai ƙarar shi, mu babu ruwan, muna da bokalukan, muna da audio, akwai audio a gare mu, akwai bidiyo gare mu. Shi yasa ba mu dora mu kowa muka ci muna da in kun yi gardama ku je ku kai ƙara. Kuma gashi ya zo ya tabbatar, ya ce shi Ali Nuhu shi kai ƙara in ba haka ba ne. Amma ka zo kana ƙaryata mutane, alhali tsakani da Allah in ka ji mutum ya yi magana ka jira, tunda an ce sai da swahi an ka je an ka buga. Amma kai da girman ka cikin al'umma wai kana fitowa kana cewa ƙarya mutum shi kai, gashi nan yayi ƙarya. Kamar ku kuna yin abu dan al'umma, kuna so a ce eh ku kun yi kaza, ku kun yi kaza. Wannan abin kunya ne. Shi yasa ka zo ka tara mutane, mutane kana buɗe live, mutane na ganin girman ka, amma kai wajen yin magana a matsayinka na wanda kai kake da ilimi, amma sai ka zo kai wani abun da zai sa duk wanda ya saurari ka zai ji kai ka faɗo ƙasa. Ai yau a bakin ka kai bai kamata a ce kana faɗin irin magana ba da girman ka, kana dariya, kana ƙaryata, kuna mai da abin shirme. Saboda ba mai goyon bayan ta illa mu da muka yi ta. Kuma mu da muka yi ta ba mun yi ta ba ne saboda na mun yi ta ne saboda mu ba irin ku ba ne. Mu ba ma yin komai dan wani abu ko ba mu da wani dalili. Mu duk abin da muke yi dan ƙasa kawai muke, ba wani abin da muke yi dan karan kanmu, dan ƙasa kawai muke. In abu zo na ƙasa, iya abin da muka san gaskiya ne mu zo mu gaskiya mu faɗi. In an ya tabbata ba haka ba ne ba, mu haƙura, ba haka ba ne. Amma gaskiyar da muka sani ita ce muke gaya mu kowa. Amma ta ya za mu dinga zuwa ana ta ce ku ce kai da girman ka, waɗanda ƴaƴan cikin ka ma akwai, amma ba su zo suka irin wannan abin ba, kai ka zo kana ƙaryata mutum, kai da girman ka wanda ka ƙaryata da girman shi, kana ƙaryatar da shi cikin al'umma, kana cewa ƙarya yake. Ko yaro ƙarami bai kamata ya fito ya ce ƙarya wani yake, balle kai da girman ka kana ƙaryata wani kuma ware wanda ko ba waren ka na ba, babba na shi ma kana cewa ƙarya yake. Dan haka 'yan Niger, ku tabbatar da duk da kuka ji mun faɗa, iya abin da mun kasa, iya gaskiyar da mun sani kenan. Bakin abin da muka sani shine muke faɗa, abin da mu sani ba mu faɗa. In muka faɗa iya abin da muka sani ta tabbata ba haka ba ne, mu iya gaskiyar mu ne. Ku kuma muka muka nuna wa dalilan mu, za ku yarda eh dalilin da mun ya sa maka wannan abun yana da muna da gaskiya yin wannan abu. Da haka muna godiya.
Salamu alaikum al'umma. Musa Yaro Ali Nuhu. Da Allah duk ɗan Niger ɗin da yake na yana zagin Ali Nuhu, ga saƙo gare ka, ga buɗaɗɗiyar wasiƙa gare ka. Kakin ka zage ni ko ka rubuto min comment, ka dakanta a te clavier, kar ka fara rubutu, saurari Roja. Abun da tura ma Ali Nuhu, da Ali Nuhu ya tura mishi bidiyo ya ce Roja ka ga mutane gashi kaza. Saurari abun da shi Roja ɗin yake gayya akan matasan mu.
Ku ɗiyan Niger ɗin da an ka sa ku gaba, ku kenan kuna ta cin mutuncin Ali Nuhu. Ku saurara da kyawu, écoute. Kuma ina ba kowa shawara, duk wanda san bai da cikakken hujja, to mu haɗa bisa TikTok kai ya fara, domin gaskiya ce take aiki. On est d'accord? On y va.
Gaskiya ne, yallaɓai, wallahi gaskiya ne. Waɗancan maragaita yi iska mutane ne, yan tasha, ba ta su za a biye ba, kuma ba za a tunanin su ba. Sanda kawai aiki ne na alkhairi ake so a yi wa al'umma gaba ɗaya, al'ummar Nijar ɗin da masoyanku ne sun karɓe ku. Waɗannan dama ai mahassadanku ne, dama makiyanku ne, dama waɗanda ba sa son ku da cikin al'umma. Dama dole sai an samu waɗanda suke adawa da mutane ko ba sa ƙaunar su saboda ɗaukaka da darajar da Allah ya muku. Wannan shine kawai, ba wani abu ba ne. Eh, dama wannan kullum akwai cikin al'umma, akwai su, muna da su ma a gida ai ire-ire irin waɗannan.
Su to wanda ya gamsu ya gamsu, wanda zai continue da cima Musa Yaro mutunci don saboda suna da problème personnel, wannan kuma dai mun san ba dan ƙasa ba ne ba, sai un problème personnel. Wanda zai ci gaba da cima Ali Nuhu mutunci akan Ali Nuhu ya faɗi akan shi, Roja zaka ya gaya ma ambassadeur de la paix, ambassadeur de la paix zaka ya gaya mana gaban mutum 2000, su yi continue. Mais mutane dai suna da hankali. Yau ko menene za ka yi, tu peux avoir oui ou non. Donc vous avez tout votre plein droit d'être d'accord ou ne pas d'être d'accord. Et duk da abin da mutum za shi, dan Allah ya tanadi gaskiya kuma ya bari gaskiya ta yi halinta. Yawwa, yanzu shi Roja din, ni ban ce komi ba har yanzu fa. Non, na kawo muku juste dan tsokaci ne kafin shi ma Roja din in juya ta kanshi. Ça, c'est sûr et certain.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane na, ina muku fata alkhairi, alkhairin Allah kai muku a daidai wannan lokaci. To, zan yi magana ne akan maganganun da ake ta yi, Allah ya ce kaza, ya ce kaza akan Nijar. To, magana ta gaskiya, 'yan Nijar 'yan uwana, bari in ga muku gaskiya. Wallahi duk maganganun da ake faɗa ce Allah ya ce kaza kaza, ƙarya ne. Ni na san Ali Nuhu ba zai magana banza akan Nijar ba, saboda ni na san yanda yake son 'yan Nijar, ni shaida ce. Na san Ali Nuhu sama da shekara 20, tun ina karamata na san Ali Nuhu, kuma Ali Nuhu ya karɓe ni hannu biyu tun ban zama komai ba a duniya. Kuma duk wani mawaki ko actress ko actor na Nijar wanda yake zaune a Najeriya, a Kano, in zai gaya muku gaskiya sai ya gaya muku cewa Ali Nuhu shine su da ɗaukakarsa. Ali Nuhu ba shi da bakin ciki. Na san shi, in dai zai magana akan Nijar, to zai yi magana ne ta alkhairi ba ta banza ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Musamman sai ka ga mutanen da suke kiran kansu sun san abin da suke yi, masu ilimi ne, sai su ka zo ka tsince su a social media suna ta maganganun da bai dace ba. Ku yi haƙuri yan uwana yan Nijar, wannan karan ne kan baku da gaskiya. In da kuna da gaskiya, to wannan karan magana Ali Nuhu ɗin nan, wallahi baku da gaskiya. Ali Nuhu zai taɓa magana banza akan Nijar ba, ba zai yi ba gaskiya. Sai dai kuna cewa an ce, an ce, an ce, an ce, an ce, waye ya ce? Magana Ali Nuhu tana da tasiri. Idan Ali Nuhu ya yi magana, za ta yi yawo a duniya ne. Magana Ali Nuhu za ta ɓoyu ne? Kuma wanda kuke cewa ko wai shi an kira ko menene wani abu dai haka dai. Tabbas na ji maganganu a live. An ce wata ce ta ce ko wani ne ya ce, to ko su za ku kira, a kira ce ga wanda suka zace za su yi ƙarya kuke musu, su ba su faɗa ba. Magana a zahiri ita ce magana. Magana an ce, an ce, an ce, wannan ba evidence ba ne, wannan ba hujja ba ce. Dan Allah ƴan uwana ƴan Nijar, duk lokacin da za ku yi magana ko riƙa kawo hujja ga ta ga fili, kowa ya ganta sai ya gazgata ko. Amma an ce, an ce, wannan ba hujja ba ce. Sannan ƙalubale gare ka bisa ambassador, ambassador de la paix, wannan sunan da kake amfani da shi gaskiya ya kamata ka cire shi. Saboda inda baka wannan sunan aka yi, wanda suka baka wannan sunan suka ga abin da kake yi ko, to da sun ƙwace ma wannan sunan. Amma da kika kafa kanka, kowa ma yana iya ba kanshi sunan da ya ga dama. Ambassador de la paix, peace ambassador, jakadan zaman lafiya, duk wanda ake kiran shi da wannan sunan za a tsince shi ne a guraren da yake kwantar da tarzoma, ba wai shi ya riƙa tada tarzoma ba. I'm sorry to say, a social media kai magana, a social media zan yi magana da kai. Ni shawara ce zan baka, wannan sunan da kake amfani da shi baka san muhimmancin shi ba, baka san ma'anarsa ba, baka san darajar shi ba. Don haka ina baka shawara ka cire wannan sunan. Da fatan za ka fahimce ni kuma ka duba shawarata.